الحمد لله على إحسانه، والشكر له سبحانه على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وإخوانه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahaliccin sammai da ƙasai da abin da ke tsakaninsu, wanda ya albarkace mu da kasancewa a cikin al'ummar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Riyadus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin, littafi na al'imam Abu Zakariya Yahya bin Sharaf Annawawi rahimahullahu ta'ala, a cikin wannan masallacin da ake jinginawa ga ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, wato Abubakar As-Siddiq, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara masa yadda. Kai tsaye insha Allahu ta'ala, gabanin mu je hutu, dama za mu tashi ne a babi na bakwai. Mun ƙare babi na shida a cikin wannan littafin, za mu shiga a babi na bakwai a cikin wannan littafin. Malam ya kulla wannan babin yake cewa babun fil yaqini wat tawakkul, babi da zai bayani game da al yaqin da kuma at tawakkul. Wannan babin zai yi bayani game da al yaqin wat tawakkul da kuma at tawakkul. Abinda ake kira yaqini shine sakakancewa da Allah Maɗaukakin sarki, sakakancewa, tabbacin da bawa ake so samu a cikin zuciya na irin buwayar da Allah Maɗaukakin sarki yake da ita, na irin izzar da Allah Maɗaukakin sarki yake da ita akan bayinsa, irin ƙarfin da Allah Maɗaukakin sarki yake da shi a wurin jaye duk wani wanda yake tamanin ba za a iya jaye shi ba, a wurin biyan duk wata buƙatar da ake tamanin ba za a iya biyan ta ba, a wurin yaye duk wata damuwar da ake tamanin ba za ta iya yayuwa ba a cikin lokaci. Wannan shine al-yaqin. Ka samu yaqini a cikin zuciyarka, ka samu athiqa billahi subhanahu wa ta'ala, ka samu aminci a cikin zuciyarka game da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine Al-Aziz, Allah Maɗaukakin sarki shine Al-Qawi, Allah Maɗaukakin sarki shine Al-Azim, Allah Maɗaukakin sarki mai buwaya ne, mai tsananin buwaya ne, mai tsananin ƙarfi ne, sa'annan mai tsananin girma ne. Ba wani abu da ya girmami Allah Maɗaukakin sarki fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko a cikin sama. Sa'annan tawakkul da kuma at-tawakkul, wanda wannan kalmar ta at-tawakkul tana nufin dogaro da Allah Maɗaukakin sarki. Ka samu dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki, wanda babu ko shakka at-tawakkul shine jima'ul iman, abun da ya tattaro imani, kamar yadda aka samu ɗaya daga cikin magabatan musulunci, Sa'id bin Jubair rahimahullahu ta'ala, yake bayani. Abin da ake nufi da at-tawakkul huwa sidqu i'timad al-qalbi 'ala Allah 'azza wa jal fi istijlab al-manafi' wa daf'i al-madar min umur ad-dunya wal akhirah, wal i'tiqad bi annahu la yu'di ولا يمنع ولا يضر ولا ينفع سواه سبحانه وتعالى. Gaskiyar da ake so a samu na jinginar zuciya akan Allah Maɗaukakin sarki, a samu gaskiya A cikin zuciyarka, ma'ana zuciyarka tana mai komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana zuciyarka tana mai tabbatarwa, tana mai dogaro, tana mai shingida ga Allah Maɗaukakin Sarki. Fistijlabil manafi', a wurin jawo amfani, wa daf'il madar, da tunkuɗe abun da ke cutarwa, min umuri duniya wal akhirah, daga cikin al'amuran duniya da kuma al'amuran lahira. Wal i'tiqad, da ƙudurtawarka a cikin zuciyarka, bi annahu la yu'ti, da cewa babu wanda yake bayarwa, babu wanda yake bayarwa, babu wanda yake baiwa, ba wanda yake iya baka wata kyauta, wala yamna'i, sa'annan ba wanda ya isa ya hana ma wani amfani, ba wanda ya isa ya hana ma wata baiwa, ba wanda ya isa ya hana maka kyautar Allah Maɗaukakin Sarki. Wala yadur, sa'annan ba wanda ya isa ya cutar da kai, ba wanda ya isa ya sa ma cuta ko ya sa ma rashin lafiya ko ya sa ma wata damuwa ko ya sa ma wani takaici a cikin zuciyarka. Wala yanfa, sa'annan ba wanda yake amfanarwa, siwahu subhanahu wa ta'ala, in bancin Allah wanda tsarki ya tabbatar masa maɗaukakin sarki. Wannan shine at-tawakkul. Zuciyarka ta saka kan cewa duk wani amfanin da ke zo maka a nan duniya, na arziki ne, na samun ɗaukaka ne, in ma ga al'amuran duniya ne, na samun matsayi ne kala-kala, na samun wani arziki ne ko mai gabaki ɗaya, wannan babu wanda yake aikata shi illa Allah Maɗaukakin Sarki. Haka ma idan wata cuta ce ta zo ma a cikin rayuwarka, wata jarabawa ce ta same ka, wani bala'i ne, wani musiba ne ya same ka a cikin rayuwarka, a cikin dukiyarka, a cikin iyalanka, a cikin makwabtanka, ka tabbatar da cewa wannan babu wanda ya aikata shi illa Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan babu wanda yake da ikon sababar da wannan abun ya faru sai Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine at-tawakkul. Ya kasance baka tsoron kowa a duniya, baka kwarjinin kowa a duniya, musamman akan aikin gaskiya. Sa'annan baka samun nauyin jiki, sa'annan baka samun wani fargaba a cikin zuciyarka da cewa abu kaza zai iya faruwa da ni saboda namu wani kaza da kaza, bala'i kaza zai iya faruwa a gare ni, ko wata dukiya ta ƙi zuwa a wurina, ko wani alkhairi so da yawa ba zan iya samun shi ba a dalilin namu wane kaza, ko a dalilin ba mu jituwa da wane. Sa'annan wannan rashin lafiyar da ta same ni, wannan musibar da ta same ni, kada ka sa a cikin zuciyarka cewa ai saboda kun samu misunderstanding ne da kai da wane shi yasa abun ya faru gare ka. Babu wanda yake cutarwa sai Allah Maɗaukakin Sarki, babu wanda yake amfanarwa sai Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ma cuta ta same ka, to ka tabbatar da cewa ta same ka ne da nufin Allah Maɗaukakin Sarki, ba dan ya so wannan abun a gare ka ba. Allah kawai ya riga da ya nufe shi ne. Domin tsarin duniya tun kafin a halicci halittun da ke cikin duniya, Allah ya riga da ya tsara duk abin da zai faruwa a cikin duniya. Shi yasa ba za ka taɓa shiga cikin ƙunci ba, ba za ka taɓa shiga cikin halin zaman lafiya ba, ba za ka taɓa samun wani arziki ba, ba za ka taɓa samun wani ɗaukaka ba, ba za ka taɓa samun wata musiba ba, sai face abin ya kasance damar rubutacce ne a cikin rayuwarka tun gabanin a halicci duniyar, tun gabanin a halicce ka, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'annan musibbu da suke faruwa ga bayi, idan ma har sun faru a gare ka, babban abin da ake nema a wurinka, a wurinki, na farko shine ka fara kawo Allah a cikin zuciyarka. Lokacin da wannan musibar ta same ka, kada ka kawo wani halitta daga cikin halittun Allah. Ka sa da cewa wannan abin ya riga da ya faru a gare ni ne a dalilin Allah Maɗaukakin Sarki ya nufe shi gare ni, ya tsara shi a wurina. Waƙil, wasu malamai suka ce abinda ake nufi da at-tawakkul huwa indirahul qalbi bayna yaday rabbi, shine ka jefa zuciyarka, ka saki zuciyarka a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Baka da ikon aikata komai sai abin da Allah ya tsara maka. Kan dirahil mayyit bayna yadayil mughassil, kamar yadda mamaci wanda ake mishi wanka a lokacin da ya bar duniya yake kasancewa baya da wani katabus, baya iya amfana mu kanshi komai, baya iya motsi, yana a gaban mai wanke shi.
Yuqallibuhu kaifa yasha'u, yana jujjuya shi yadda ya ga dama, bai iya komai. Haka ake so ka samu cikin zuciyarka, ka jefa zuciyarka zuwa ga Allah, ka kaskantar da kanka, ka sakakance da cewa kai fa bawan Allah Maɗaukakin sarki ne. Babu abun da ke faruwa a gare ni cikin duniya sai abun da Allah ya tsara mini. A wurin samun arziki na dogara ga Allah, a wurin samun wani amfani na dogara ga Allah, saboda ni ba na iya amfana ma kaina komai ga baki ɗaya a cikin duniya. Wannan shine bayani na ma'ana at-tawakkul, kamar yadda malamai masana lugha, masana harshen Larabci suka bayani a tsawon tarihi, kamar irin su al-Imam Abu Sa'adati Ibn al-Athir rahimahullahu ta'ala mai littafin An-Nihayatu fi Garib al-Hadith wal Athar, haka ma da irin su Mu'jam Maqayis al-Lugha, littafi na Ibn Faris, haka ma da irin littafai da aka ware game da fassara kalmomin Larabci da kuma sharhansu a tsarin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Sai bisa ga wannan malam yake cewa babun fil yaqini wat tawakkul. Wannan babin zai bayani game da yaqini. Ana so idan ma roƙon Allah ne kake a cikin rayuwarka, wannan fa ka saka kan cewa da cewa Allah zai karɓa maka, kamar yadda aka samu hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da yake cewa ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Ku roki Allah, ku kirayi Allah, ku kai bukatocinku zuwa ga Allah, kuna masu sakakan cewa da karɓawar Allah Maɗaukakin sarki, kuna masu yaƙinin cewa Allah zai biya muku wannan buƙatar. Ka samu absolute trust ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan buƙata ce gare ka kake roƙon Allah, kada ka dinga ji a cikin zuciyarka, anya ko Allah zai karɓa mini? Anya ko irina ana karɓa addu'ata? A'a, idan ka roƙa ɗin kawai ka tabbatar da cewa an karɓa ga baki ɗaya. Wannan shine ake buƙata gare ka, al-yaqin. Saboda babu ko shakka wannan al-yaqin da kuma at-tawakkul, kamar yadda Sa'id bin Jubair yake cewa, su ne jima'ul iman, abin da ya tattara imani ga baki ɗayansa. Wannan mas'ala ce ta tauhidi, mas'ala ce ta aƙida. Shi yasa zaka samu duk wani malami da ya rubutu game da tauhidi a sunnar Annabi Muhammad tsawon tarihi ba zai manta ba da babi akan at-tawakkul, domin ibada ce qalbiyya, ibada ce da ake yin ta a cikin zuciya. Haka ma al-yaqin ibada qalbiyya, ibada ce da ake yin ta a cikin zuciya, wanda har idan mutum ya rasa dogaro ga Allah madaukakin sarki, ya halaka, ya riga da ya taɓe, ya yi hasara fi dunya wal akhirah, a cikin duniya da kuma lahira. Ya Allah, ka ba mu dogaro gare ka a cikin dukkanin al'amuranmu. Bisa ga wannan, 'yan uwa musulmi, wannan tawakkul ɗin malamai suke cewa wajibun ala kulli muslim an yattakila umurahu ila Allah subhanahu wa ta'ala. Ya zama wajibi akan kowane musulmi, mace ko namiji, da ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Komai naka ka ɗunguma shi zuwa ga Allah, komai naka ka bar shi zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, da cewa ba wani amfani da ke zo ma a cikin duniya. Ilimi ne zaka samu, na addini ne ko na duniya ne, dukiya ce zaka samu, wani arziki ne Allah zai baka, haifuwa ne Allah zai baka, tsaro ne Allah zai baka, da cewa duk wannan ka dogara da cewa Allah shi kaɗai yake iya aikata ma wannan. Walau ajma'a man fi samawati wal ardi, walau ajma'a al-awwaluna wal akhirun, da mutanen da ke na farko da na ƙarshe da halittun da ke cikin sama da ƙasa su taru da cewa sai sun amfanar da kai da wani abu, to ba za su iya ba. Sa'an nan ma idan ya kasance an amfanar da kai ɗin ne, kada ka yi tamanin cewa wannan amfanin na same shi ne, wani shine wanda ya bani shi. La, sai dai Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya min wannan amfanin a cikin rayuwata. Allah shine wanda ya bani wannan albarkat. Idan rashin lafiya ce kake a cikinta ta same ka, wannan fa ka sa a cikin zuciyarka na farko da cewa musiba ce Allah ya jarabce ni da ita, ba dan kawai ba ma shiri da wani ba, ba dan kai wani ya ce je ka gani ba, kuma sannan ka gani ɗin kai tamanin daga wurin shi abin ya zo. La, wannan daman idan ya ce ma je ka gani, Ka gani ɗin damar rubuce ki a cikin rayuwarka, sai ka gan ɗin abin da baka so a cikin rayuwarka. Amma ba wani ne saboda ikon shi ba na tsafe-tsafe ne da tsatsuba ta yi da tsibbace-tsibbacin shi ya aikata maka wannan. Ba sihiri baya tasiri ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan cuta ba ta tasiri ga Allah Maɗaukakin sarki, domin babu wanda yake iya cutar da Allah Maɗaukakin sarki. Hadisi ne ingantacce daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da Allah yake bayani, hadithul qudsi, cewa Allah Maɗaukakin sarki yake a cikin wannan hadisin: ya ibadi, ya ku bayina, illa innakum lam tablughu durri, ku fa ba ku kai matuƙar ku cutar da ni ba, fata durruni, ballantana ma a ce ku cutar da ni. Wa ya isa ya cutar da Allah a cikin duniya? Babu shiga baki ɗaya. Walan tablughu naf'i, sa'an nan ba ku kai matuƙar ku amfanar da ni ba, fatan fa'uni, ballantana ma ku amfanar da ni. Ba wanda ya isa, sai dai kai Allah ya amfanar da kai, amma kai ba za ka iya amfanar da Allah Maɗaukakin sarki ba. Kai dai kai tamanin ibada da kake yi kamar kana amfanar Allah Maɗaukakin sarki ne. La, anta tanfa'i nafsak nafsak, kai kawai kana amfanar da rayuwarka ne. Domin idan ka aikata aikin alkhairi, za ka cimma albarkashi a gobe kiyama. Tun ma a nan duniya za ka fara cimma gabanin ka je wurin Allah Maɗaukakin sarki. Mu je karatu. Qala Allah ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki ya ce: walamma ra'al mu'minuna al-ahzab qalu hadha ma wa'adana Allah wa rasuluhu wa sadaqa Allah wa rasuluhu wa ma zadahum illa imanan wa taslima. A suratul Ahzab aya ta 22. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walamma ra'al mu'minuna al-ahzab, a lokacin da muminai suka ga rundunonin yaƙi, wato a lokacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam za a je wurin yaƙi, yaƙin Badar. Sahabban Annabi Muhammad sun kasance mutane ne ‘yan kaɗan, ba su da yawa, walakin fakatharahumullahu jalla fi'ila, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yawa, wa amaddahum bi mala'ikatihi, Allah ya ƙarfafar da su da mala'ikunsa. Suna ganin cewa anya ko wannan yaƙin za mu iya samun nasara a kan shi? Ga kafirai wannan fa dubbai da yawa wannan fa, amma sahabban Annabi Muhammad dukkaninsu ‘yan kaɗan ne ga baki ɗaya. Bayan sun ga runduna, ba su firgita ba, ba su samu rauni ba, sa'annan ba su samu kasala ba, sa'annan ba tsoro a cikin zukatansu. Qalu, sai suka ce: hadha ma wa'adana Allahu wa rasuluhu, wannan shine abin da Allah da manzansa suka muna alƙawari. Wannan shine abin da Allah ya muna alƙawari shi da manzansa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alƙawarin me kenan wannan fa? Cewa za su samu aljanna. Ita kuma aljanna, kamar yadda muka sani, akwai hadisi ingantacce daga Annabi Muhammad da yake cewa innal janna tahta dhilalis suyuf, aljanna tana ƙarƙashin inuwar takubba. Ma'ana za ka samu aljanna ne a lokacin Annabi Muhammad. Hanya mafi girma ta samun aljanna ita ce hanyar jihadi, hanyar taimakon addinin Allah. Za a je a shiga fagen daga a yaƙi kafirai har sai an mayar da su zuwa ga addinin Allah Maɗaukakin sarki, har sai an mai da su zuwa ga kalimatu la ilaha illallah. Suka ce wannan shine abin da Allah da manzansa suka muna alƙawari, wa sadaqallahu wa rasuluhu, kuma Allah da manzansa sun yi gaskiya. Saboda Allah Maɗaukakin sarki baya ƙarya, haka ma Annabi Muhammad baya ƙarya. Duk abin da Allah ya yi alƙawari cewa idan ka aikata kaza zai baka, babu ko shakka Allah zai baka. Wannan Allah Maɗaukakin sarki la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Wanda idan ka koma a suratu Ali Imran zaka ji wannan bayanin da Allah yake ba mu labari game da halayen mu'minai, cewa inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar rabbana إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار ربنا إنا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. Cewa ya Ka ba mu abin da ka muna alƙawari bisa ga harshen annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai suke cewa wala tukhzina yawmal qiyama, kuma ya Ubangiji, kada ka kunyata mu a ranar alƙiyama, innaka la tukhliful mi'ad, lalle kai Allah baka saba alƙawari. Idan Allah ya ce yi kaza zaka samu aljanna, su babu ko shakka abin da kadai ke hana ma samun aljanna shine rashin aikata wannan abun, amma da ka aikata babu ko shakka zaka samu aljanna. Sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba su ji tsoro ba a lokacin da suka ga rundunonin yaƙi wannan fa, saboda daman su rayuwarsu wannan fa suka ce nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abadan. Mu ne waɗanda muka yi mubaya'a ga Annabi Muhammad akan jihadi matuƙar mun wanzu a cikin duniya har abada. Ma'ana duk lokacin da aka ce hayya alal jihad, mu sahabban Annabi Muhammad za mu fita, ba ma waɗanda ya kasance masu firgici, ba ma cikin waɗanda ya kasance suna jin tsoro a cikin zukatansu. Idan dai wurin taimakon wannan addinin na Allah ne, so ba za mu yi a ƙasa a gwiwa ba. Wannan shine taken sahabban Annabi Muhammad, nahnu alladhina bay'u Muhammadan alal jihadi ma baqina abadan. Bayan sun faɗi wannan sai Allah yake cewa wa ma zadahum illa imanan wa taslima. Wannan bai ƙara musu komai ba sai face yin ƙarfin imani da Allah, wa tasliman, haka ma da miƙa wuya zuwa ga hukuncin Allah, da miƙa wuya zuwa ga umarnin Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shi yake buƙata gare ka a duk lokacin da Allah ya ɗora ma wata ibada ka aikata ta wannan fa, su kada ka yadda ka kasance cikin masu rafkana, kada ka yadda ka kasance cikin masu samun kasala a cikin zukatansu, a samu attaka a cikin jikinka kamar irin wannan ta sahabban Annabi Muhammad. Idan za a je wurin harkar jihadi ne, wurin harkar da'awa ne, da za a ce yanzu hayya alal jihad, a tayar da tuta ta jihadi, to za a cimma cikin waɗanda za su kasance a cikin safful awwal. Jihadin nan imma jihadul mali, imma jihadi na dukiya, ana buƙatar a taimaka ma addinin Allah. Da an ce ana buƙatar taimako, za a yi kaza da kaza na harkar addinin musulunci, su ka ciro a cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta ka ba su a cikin rayuwarka. Haka ma idan za a je ne ga ilimi ne, so ka fito ka shirya wurin koyar da addinin na musulunci, ka fito ka shirya wurin faɗin gaskiya. Idan ma ya kasance za a yi amfani da jiki ne, wannan fa ƙarfi da Allah ya baka, so a je tare da kai, kada ma ka yadda ka dawo sai face ka yi shahada a wurin taimakon addinin Allah. Wannan shi ake buƙata. Ya Allah, ka ba mu ikon koyi da sahabban Annabi Muhammad. Mu duba a wannan wurin, bayan ya kasance sun ga waɗannan rundunonin ba su samu firgicin komai ba, sa'an nan ba su ji tsoron komai ba, sa'an nan ba wani razana da ya zo a cikin zukatansu, bal me suka yi? Suka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Sun san daman shi ya umarni ga wannan, so tabbas duk wanda ya dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, Allah ba zai taɓa wulaƙanta shi ba a cikin duniya. Sa'an nan zai cimma alkhairai masu yawa a gobe kiyama. Ya Allah, ka ba mu ikon dogaro gare ka. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadl lam yamsashum su' wattaba'u ridwanallah wallahu dhu fadlin 'azim. Wannan a suratu Ali Imran aya ta 173 zuwa aya ta 174. Allah madaukakin sarki yake cewa alladhina qala lahumun nas inna an-nasa qad jama'u lakum, waɗannan da mutane kafirai suka ce musu, mutane munafikai suka ce musu, ai alladhina qala lahumul munafiqun, waɗannan da munafikai suka ce musu innan nasa qad jama'u lakum, haƙiƙa fa waɗancan mutanen kafirai sun taru gare ku, sun fuskanto ku, za su yaƙe ku. Sa'an nan kun san idan suka cin muku wannan fa, ƙarshe za su ƙarar da ku gabaki ɗaya, ƙarshe za su halakar da ku gabaki ɗaya. Li'annakum qilla qalila, saboda ku ƴan kaɗan ne, ba ku da yawa. Antum jiya'an, ku mayunwata ne. Sa'an nan fuqara, talakawa, ba ku da ko sisi. Za ka samu cikin sahabban Annabi Muhammad akwai wanda yake fita ya je wurin jihadi ma akala shay'an, bai ci komai ba gabaki ɗaya, amma haka zai je saboda me? Aljanna yake buƙata.
Irin yadda Allah ya siffanta su a cikin suratul Nur cewa rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'in an dhikrillahi wa iqamis salam wa ita'az zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Mazaje ne, mutane ne waɗanda ya kasance kasuwanci, neman dukiya, fatauci, jin daɗin duniya bai shagaltar da su game da ambaton Allah. Haka ma da tsayi da sallah da baya da zakka, ma'ana duk yadda Allah ya azurta su bayan sun kasance a cikin kunci, so wannan arzikin, wannan ni'imar ba za ta mantar da su Allah Maɗaukakin sarki ba, har ya kasance sun yi watsi da Allah ga baki ɗaya. Sa'annan suna masu kasancewa masu yin sallah, sa'annan masu bayar da zakka, suna jin tsoron wani wunin da ya kasance zukata suna jujjuyawa, suna firgita game da abin da ke cikin wannan wunin. Ya Allah, ka tsiratar da mu a wunin kiyama. Sai suke ce musu, mutanen nan fa kafare sun taru gare ku, fakhshawhum, ku ji tsoron su mana, ba za ku iya da su ba. Fazadahum imanan. Me kake tamanin sahabban Annabi Muhammad su samu bayan an firgita su, bayan an tsoratar da su cewa ga kafirai cin wannan fa suna akan dawakai, suna da takubba, waɗannan fa suna sheki su salta takubba, wannan fa zararru, sa'annan sun koshi, suna akan dawakansu, wasu akan raƙumma, sun zo za su yaƙe ku. Ina ga ku da abinci wannan fa bai ishe ku ba, sa'annan ba ku da malaka al'askariya, ba ku da takubba na kirki, yaƙi wannan karin kan shi ba kuma shirya mai ba, ta ya za a yi? Sai waɗannan munafukai suke ce masa ban Annabi Muhammad, ku fa ji tsoron su fa. A ƙarshe fazadahum imanan, sai wannan maganar da suka yi ta ƙara masa habban Annabi Muhammad ƙarfin imani da Allah madaukakin sarki. Wa qalu, sai suka ce hasbunallah wa ni'mal wakil, Allah ya ishe mu, sa'annan ma dalla da madogaro, idan dai ya kasance madogaron auren Allah madaukakin sarki ne. Ka ji abin da sabon Annabi Muhammad suka faɗi. Wannan kalmar ta kasance ita ce kalma ta ƙarshe da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya faɗi hina ulqiya fin nar, a lokacin da aka jefa shi a cikin wuta. Kamar yadda hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da ya kasance mun san babu ko shakka Annabi Ibrahim shine sayyidud du'at, babu wani cikin annabawan Allah Maɗaukakin sarki da ya sha gwagwarmaya ta harkar kafirci wannan fa da mushrikai na biyu fiye da Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. So ya fuskanci jarabawa kala-kala a wurin mushrikan lokacin shi, ya fuskanci musibbu kala-kala, Allah ya jarabce shi da abubuwa sosai wannan a cikin rayuwarsa. Mahaifinsa ya kasance kafiri ne wannan fa, gumaka yake sassaƙawa wannan fa, sa'annan suna bautar wani Allah Maɗaukakin sarki, abin da ya fi bakanta zukatan annabawan Allah. Amma duk da haka fa ya kira mutanen shi zuwa ga addinin Allah, ya kira mahaifin shi zuwa ga addinin Allah, wanda mun san wannan bayanin a cikin suratu Maryam da irin suratu Shu'ara, surori da yawa, da irin suratu Safat. Za mu ji wannan bayanin da Allah Maɗaukakin sarki ke kawo muna kissar Annabi Ibrahim kamila, cikakkarta ga baki ɗayanta. A ƙarshe fa suka ce qalu harriquhu wansuru alihatakum, ku ƙona shi ku taimaki allolinku fa, saboda daman wannan Ibrahim in ya kasa nutsuwa, sa'an nan babu alamun cewa zai fa dawo ya dinga bautar waɗannan allolin naku. Sun ga sun riga da sun ɗebe tamanin cewa Annabi Ibrahim ba zai taɓa bauta wa gunki ba a cikin rayuwarsa. Ƙarshe ya je ya halaka musu alloli ga baki ɗaya, ya sare musu gumaka ga baki ɗayansu. A ƙarshe suka ce fami man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan ɗanyen aiki ga allolinmu? Ya je ga baki ɗaya, faja'alahum juzadan illa kabiran lahum, ya sanya su sararru ga baki ɗaya, ya sassare waɗannan gumakan ga baki ɗayansu, ya bar ƙwara ɗaya kawai babban daga cikinsu. Bayan sun dawo daga wurin shirminsu suka cimma wannan halin ya faru, suka cewa ya aikata wannan ga allolinmu? Ka ji batan basira, wanda kake bauta fa, amma ƙarshe a zo a iya sa abun bugu wannan fa a buge shi ko gatari a sare shi, shi bai iya amfana maka shi kami ba, ta ya za a yi shi amfani ka ne? Amma da man duk wanda Allah nufe shi da ta, babu wanda ya sai shirya da shi cikin rayuwar shi. Allah ka tabbatar da mu akan shirya. A ƙarshe fa bayan sun faɗi wannan fa sai suke cewa sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, mun ji wani saurayi wanda yake aibanta su, wanda yake zagin su, wanda ake kiran shi Ibrahim. Sai suka ce mai fa'atu bihi ala nas, ku zo da shi akan idanun mutane.
Saboda kowa ya tabbatar da cewa shine ya gane shi. A ƙarshe dai bayan wannan abun ya faru suka tambaye shi, ya Ibrahim, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, shin kai ne ka aikata wannan ɗanyen aikin ga allolinmu, ababen bautanmu, ya kai Ibrahim? Sai yake cewa ku tambaye su in kanu yantiquna, ku tambaye su in dai har ya kasance suna magana, su babu ko shakka za su ba ku amsa. Ƙarshe fa farja'i ila anfusihim wa qalu laqad alimta ma haula yantiqun. Suka koma zuwa kawunan suna cewa tabbas fa ka san waɗannan allolin fa ba su magana ga baki ɗayansu. Ƙarshe ya ban musu wannan shakka a cikin zukatansu ga baki ɗaya. Ƙarshe dai suka yi da shi wannan fa, sai aka samu su daga cikin suka ce abin da kaɗai zai kasancewa solution ga wannan matsalar shine mi harriquhu, ku ƙona shi, sai ku taimaki allolinku. Kun ga idan kun ƙona shi yanzu ba za a sake saran su ba, ba za a sake sace su ba, sa'an nan ba za a sake watsa musu kashin dabbobi ga baki ɗayansu. Wani aibantawa ya riga da ya ƙare. Ƙarshe fa sai suka taru da cewa mi za su sanya shi a cikin wuta. Bayan sun jefa shi a cikin wuta wannan fa, ƙarshe kalmar da ya faɗi bayan ya shiga shine mi hasbiyallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ishe ni kuma shine madogara. Ma dalla da Allah Maɗaukakin sarki ya kasance abin dogaro gare ni cikin rayuwa. A ƙarshe fa sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sai muka ce ya ke wuta ki kasance sanyi mai aminci ga Annabi Ibrahim. Ƙarshe ya kasance a cikin wannan halin, gashi wuta suna ganin tana ƙona shi, amma shafawa yake a jikin shi wannan fa ba ta mai komai. Ya fito daga cikin wuta babu abin da ya same shi gabaki ɗaya. Amma duk da wannan bai sa sun koma zuwa ga addinin Allah ba. Daman wanda Allah madaukakin sarki bai nufe shi ga shari'a ba, duk yadda kai ba zai taɓa gane hanyar gaskiya a cikin rayuwar shi ba. Ya Allah ka tabbatar da mu akan shari'ar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan magana sai ta ƙara masa ban Annabi Muhammad ƙarfin imani. Suka ce madalla da Allah, Allah ya ishe mu, sa'an nan madalla da Allah ya kasance shine wakil, abin dogaro. Fanqalabu bi ni'matin min Allah, sai suka juyo da wata irin ni'ima daga wurin Allah, wa fadlin, da wata falala, lam yansasuhum su'un, babu wani mummunan abu da ya shafe su. Suka je suka ƙare wannan yaƙin wannan fa babu wanda koda ɗaya daga cikin sabon Annabi Muhammad da sara ko ƙwarzane ɗaya wannan fa cutar da shi. Suka dawo cikin aminci. Me yasa? Saboda sun dogara ga Allah madaukakin sarki. Wannan babu ko shakka zikiri ne mai fa'ida sosai da ya kamata mu riƙe a cikin zukatanmu. A duk lokacin da kake jin tsoron wani mutum, kana jin tsoron ya cutar da kai, duk da ba a son wannan, shi ma rashin dogaro ne ga Allah madaukakin sarki. Domin babu wanda ya saya nufe ka da cuta sai Allah Maɗaukakin sarki. So amma faɗin wannan kalmar hasbiyallahu wa ni'mal wakil, kana cikin firgici, kana cikin tsoro, kana cikin wata musiba, kana cikin wata jarabawa, yana sassautar da abun ko ya tafi da shi ga baki ɗayan shi. Babu ko shakka kamar yadda aka samu ga hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa ga wannan zikiri ne mai fa'ida sosai mu riƙe a cikin bakunan mu, mu yawaita faɗin shi. Za mu juyo da ni'ima mai yawa a wurin Allah, sa'an nan za mu samu falala mai yawa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan ba za a samu ta cuta ba, ba za a samu ta damuwa ba ta same mu a cikin zukatanmu ko kuma addininmu. Sai Allah yake cewa wattaba'u ridwanallahi, sai suka bi shiriyar Allah. Wallahu dhu fadlin azim, hakika Allah ma'abuci falala ne, sa'an nan Allah mai girma ne. Wannan a cikin sauta Al-Imran. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa tawakkal 'alal hayy alladhi la yamut, kuma ka dogara akan rayayyen nan da baya mutuwa, wanda shine Allah. Wannan umarni ne ake yi ga Annabi Muhammad cewa ya Muhammad, ya kai Muhammad, ka dogara bisa ga Allah madaukakin sarki, ka dogara ga Allah madaukakin sarki wurin samun wani amfani da jaye wata cuta da jaye wani bakin ciki, duk ka dogara zuwa ga Allah madaukakin sarki, wanda shine alhayy, rayayye, wanda kowa zai mutu a cikin duniya ya bar Allah madaukakin sarki da abushi. Daman tun can farko shi ke da sama, sa'annan shi ke da ƙasa. Dukkaninmu gabaki ɗaya za a wayi gari babu kowa a cikin duniya. Kamar yadda da bamu a cikin duniya, za mu wayi gari babu kowa a cikin ta gabaki ɗaya. Amma alhayyul ladhi la yamut, rayayyen nan da baya mutuwa, Wanda babu wani abu da yake buwaya ce, wanda babu wata buƙata da bai iya biyanta, wanda babu wani abu da yake shiga tikas ga Allah Maɗaukakin sarki, babu abun da yake sanya ma Allah Maɗaukakin sarki damuwa ko mai gabaki ɗaya, so ka dogara gare shi, wanda shine rayayin da baya mutuwa. Amma duk wanda ke mutuwa wannan fa raye a cikin duniya ba ƙaramin naƙasu ba ne, tawaya ne ga tawakkulinka, dogaronka ga Allah Maɗaukakin sarki, ya kasance kana dogaro zuwa gare shi. Allah shi kaɗai ake dogaro gare shi. Sannan duk wanda ya dogara ga Allah, su babu ko shakka Allah ya isa mai a cikin rayuwarsa. Ɗan uwa musulmi, idan muka lura da waɗannan ayoyin na farko da Allah Maɗaukakin sarki ya gaya muna game da halin sahabban Annabi Muhammad, irin wannan imanin da suke ƙara samu yana tabbatar muna cewa ashe imani yazidu wa yanqus, imani yana ƙaruwa sa'an nan yana raguwa. Wanda babu ko shakka wannan akwai maganganu na magabatan musulunci da yawa cikin sahabban Annabi Muhammad, haka ma daga cikin tabi'ai, daga cikin tabi'ut tabi'in da tabi'i atba'it tabi'ina, da cewa annal imana yazidu wa yanqus, imani yana karuwa sa'an nan yana raguwa. Sai aka tambayi manya-manyan malamai da cewa wa ma ziyadatuhu, menene abin da ke ƙara ma imani ƙaruwa, me abin da yake ƙara abin nan ƙara imani a cikin zuciyar bawa? Sai suka ce yazidu bi ziyadati al'amal, imani na ƙaruwa ne idan mutum ya ƙara aikin alkhairi. A duk lokacin da ya kasance rayuwarka kana ƙara kusantar Allah Maɗaukakin sarki, bayan kana aikata farillai sa'an nan ka ƙara da nafilfili, kana karatun Qur'ani ka ƙara sosai, kana sadaka ka ƙara sosai, wannan fa kana da'a ma iyayenka ka ƙara sosai, wannan fa taimakon bayan Allah, su wannan abun na ƙara ma imani a cikin zuciyarka. Su suke cewa wa yanqusu bi nuqsanihi, imani na raguwa ne ta hanyar rage aiki, imani na raguwa ne ta hanyar sabon Allah. A duk lokacin da ya kasance duk wani sabon Allah ba ka jin kurjinin Allah, kana aikata laifi ga Allah Maɗaukakin sarki, duk wani abun da Allah haramta kana aikatawa cikin rayuwarka, ka kwanda sanin cewa wata rana sai ka waye gari babu imani ga baki ɗaya cikin zuciyarka. Duk wanda ya rasa imani ya rasa komai a cikin duniya, sa'an nan bai samu komai ba a gobe kiyama. Ya Allah ka shigar da mu. Wanda wannan shine bayanin malaman sunna. Idan ka diba littattafai na tauhidi da yawa nan fa, kamar irin sa Sharh Usul Itiqadi Ahlus Sunnati wal Jama'a, littafi na Hibatullah ibn Hasan al-Lalaka'i, da irin su Kitabut Tauhid alladhi huwa haqqullahi 'ala al-ibad, littafi na Imam ad-Da'wa Muhammad bin Abdul Wahhab, da irin al-Usul Salasa, littafai da yawa, Usul Sunna na Ibn Abi Zamanin, littafai da yawa da aka ware game da wannan matsalar. Babu ko shakka zaka samu wannan a cikin rayuwarka. Allah madaukakin sarki ka kara mana imani a cikin zukatanmu. Wannan a Suratul Furqan kenan a aya ta 58. Wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne ya kamata kadai mu'minin su dogara. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ga Allah ne kawai ya kamata mu'mine su dogara, inji Allah madaukakin sarki. Wannan a Suratul Ibrahim aya ta 11. Wanda a cikin wannan ayar malamai suke cewa akwai abin da ake kira taqdimul ma'mul. Taqdim ma'mul shine abin da ya kamata ya kasance a wannan ayar, shine ga tsari na larabci wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, ai ma'ana almu'minuna wa 'ala Allahi falyatawakkalun, cewa su mu'mine ga Allah ne kadai ya cancanta su dogara. Amma sai aka jinkirta wannan abun, aka kawo shi a baya da cewa a farko ya kamata ya kasance wannan fa, cewa duk wani dogaro ga mumine wannan fa ya kamata ya kasance dogaronsa yana ga Allah Maɗaukakin sarki ne, wurin samun wani amfani ne, haka ma da jaye wani cuta ne a cikin rayuwa, duk wannan Allah Maɗaukakin sarki kaɗai yake da ikon aikata wannan. Haka ma da inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa qala ta'ala fa idza azamta fatawakkal ala Allah, idan kai azma, idan kai himma da aikata wani aiki na alkhairi, da aikata wani aiki da zai amfane ka fi dunya wal akhirah, so ka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, ka dogara zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan ma a sura Al-Imran aya ta 159 mala yake cewa wal ayat fil amri bit tawakkul kathiratun ma'luma, ayoyi da suke umarni da dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki masu yawa ne, sa'annan sanannu ne. Wa qala ta'ala, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh, duk wanda ya dogara ga Allah to Allah Maɗaukakin sarki ya isan masa.
A suratul Talaq aya ta 3, ai kafihi, ai Allah ya isan masa. Idan ka dogara ga Allah, so kada ka damu da komai a cikin duniya. Wurin neman abincin ka ne, wurin samun alkhairi ne, wurin mai wannan fa, kada ka dogara da cewa wannan sana'ar taka ko wannan aikin naka ko wannan ƙoƙarin naka shi zai jawo ma arziki ga Allah Maɗaukakin sarki. La, dogaro ake so ka samu. Wannan rashin lafiyar da ta same ka kana shan magani, wannan fa ba maganin ne ke warkarsa ba. Wa yake warkarsuwa? Allah huwa shafi, shine wanda yake warkarsuwa. Ba wannan magani kadai sababi ne, bai iya sai warkar da kowa ba a cikin wata rashin lafiya da take damunsa a cikin ma wannan abun kawai kasancewa matsayin sababi ne game da kwantar da wannan rashin lafiyar, matsayin sababi ne game da jaye wannan cutar, matsayin sababi ne game da tafiyar da wannan damuwar gabaki ɗayanta. Amma wanda ke warkarwa shine Allah, amma wanda ke azurtawa shine Allah, amma wanda yake baka amfani, yake ɗaukaka ka a cikin duniya, ka samu mukamai kala-kala, wanda shine wa Allah Maɗaukakin sarki. So bisa ga wannan, idan ka dogara ga Allah, Allah ya isan maka. Wannan dogaro ga Allah yakan kasance ne ta hanya ɗayan zuwa biyu. Wannan fa akwai dogaro ga Allah Maɗaukakin sarki a tam cikakke, ya kasance daman kai rayuwar taka komai da za ka yi gabaki ɗaya ka ta'allaka ne ga Allah, ka rataye ne ga Allah. Kai matsayinka na bawa halittar Allah ba ka iya amfana ma kanka komai gabaki ɗaya. Sa'annan idan ka je neman abu wannan fa, ka riƙe sababi, shi ma tawakkuli ne cikin rayuwa. Kana so ka samu arziki, je ka samu sana'ar yi. Kana so ka samu arziki, at least ya kasance kana da wani aiki da kake samun dan wani income na shigowa a cikin account naka wannan fa. Kada ka zauna ci makwance, je ka nemi makanka wannan fa. Himma ba ta ga rago, ka tashi, kada ka zauna. Musamman mun san irin halin abin da ke faruwa a ƙasar mu a yau wannan fa. Kai ka san daman babu madogaro sai wurin Allah madaukakin sarki, dan ba wanda ke iya ma sai Allah madaukakin sarki. Idan ma iyaye ne ka dogara gare su wannan fa, su halittun Allah ne, za su iya kasa wata rana. Ta ya za a ce shekaru masu yawa a ta dinga ma hidima cikin gidanku wannan fa, a ta dinga ma abubuwa da wannan fa? La, dai da aka samu wannan fa ta rana sai abun ya riga da ya tsaya. Everything has limitation, komai na da iyakacin shi wannan fa. Amma idan ka miƙe kana ce ka bi irin waɗannan umarnin na Allah gabaki ɗaya, za ka samu alkhairi mai yawa a cikin rayuwarka, wanda za ka cimma yin Qur'ani da yawa Allah bai ban mu kara zubi wannan fa. Za ka cimma duk annaban Allah babu wanda bai da abin da yake yi, bal babu wani aiki, babu wata dukiya da zaka ci ta fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki fiye da dukiyar da ka samu bayan ka je ka yi aikin ƙarfi da kanka wannan fa. In ji Annabi Muhammad, ka je ka sha wahala wannan fa, ka sa ƙarfi wannan fa, ka dogara ga Allah, Allah ya baka. So wannan dukiyar ta fi soyuwa a wurin Allah, sa'an nan ya fi karɓin wannan aikin a wurinka fiye da dukiyar da za a ce wani anshi, wani ungo. Allah ya fi so mi ka je ka nema ga baki ɗaya. Sai sa babu wani annabi daga cikin annabawan Allah, babu wani manzo daga cikin manzannin Allah, sai dai kasance yana da sana'ar da yake yi, yana da aikin da yake gabaki ɗayansu. Babu gabaki ɗaya. Illa innahum la ya'kuluna ta'am wa yamshuna fil aswaq. Suna cin abinci, sa'annan suna yawo a cikin kasuwanni, suna zuwa su je su nemo wa kansu wannan falala ta Allah madaukakin sarki. Fa idza qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wa dhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun. Idan an ƙara sallar juma'a, a je a nema, ku yaɗu a cikin ƙasa wannan fa. Bar ƙasa, je ka nemi abincin ci. Bar jiha, ka je wata jiha wannan fa. Wannan sana'ar ta kasa wannan fa, nemi wata sana'a wannan fa, dogara zuwa ga Allah, Allah zai baka. Kada ka zauna haka nan kawai kara azube. Je ka nemi, at least kana da inda kake samu wani abu cikin rayuwarka. Domin dan adam wannan fa, inda kana roƙon shi kullum ba ni ba ni, wata rana sai ya ce kai ba a basuwa, shikenan ga baki ɗaya. Allah ne kaɗai zai dinga baka, sannan mi baya damuwa. Amma duk da haka ya ce mi je ka nema, ka riƙa sababi a cikin rayuwar wannan gabaki ɗaya. Idan ya kasance sana'a wannan, komai kaskancin ta wannan fa, komai kaskancin aiki, riƙe in dai halali ne wannan fa. Wallahi ko da ya san masai zaka dinga yi ka samu abin da zaka ci, ka riƙe, ya fi a ce ka je wani ka ce ba ni. Annabi Muhammad yake cewa a baka aw mana'aka, ya baka ko kuma ya hana ka. Annabi ya ce mai abin da ya fi wannan fa shine mai ala an ya akhudha ahadukum huzmatan, da a ce ɗayan ku ya je ya itace yanga wannan fa a cikin daji, ya ɗoro su akan bayan shi, shi ya fi masa alkhairi je ya roki wani mutum wannan fa, shin ya ba shi ko ya hana mishi. Domin duk ana baka a kodiyaushen nan fa, zaka sha wulakanci a cikin rayuwarka. Don wata ranar nan fa, ko kana nan ko baka nan, sai an ce wani ya ce ya fiye kaza wannan fa.
Amma wannan abunka ne, ka dogara ga Allah, ka riƙa sana'a, ka ji kayan nan fa. Waftaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka je ka nemi abun da Allah madaukakin sarki ya baka nan duniya nan, ka nemi lahira da shi nan fa. Ka je ka nemi abun yi, ka je ka samu sana'a yi, ka je ka samu aikin yi wannan fa. Aiki komai kaskanta shi wannan fa ya fi ma da ya kasance ta takaffun nas, kana roƙon mutane shi, wani dan Allah a taimaka mini, wani dan Allah a bani shi. Ya Allah ka shigar da mu. Sai bisa ga wannan, kada mu zauna haka, mu dogara ga Allah Maɗaukakin sarki. Idan muka dogara ga Allah Maɗaukakin sarki, wannan alama ne ta attaqwa, tsoron Allah. Sa'annan wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya kiyaye dokokin Allah, ya ji tsoron Allah, Allah zai sa mishi mafita a cikin rayuwarsa. Warzuqu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya tammani ga baki ɗaya. Sana'a ka riƙe ka dinga yi, aiki ka riƙe ka dinga yi, a buga nan a buga nan har dai a tara ga baki ɗaya. Amma ka nemi alkhairi, ka nemi halal, kada ka nemi haram. Domin shi haram idan ka ci wannan fa zai ja maka matsala mai yawa a cikin rayuwarka. Allah dai bai karɓar wannan aikin naka ga baki ɗaya shi. Wannan dukiyar ita ma Allah baya santa. Sa'an nan kana cin wuta ne a cikin cikinka. Duk wanda yake cin dukiyar marayu ne ya kasance wurin samun dukiya ce wannan fa, bayan Allah talakawa ne, miskine ne yake cinye musu dukiya wannan fa gabaki ɗaya, zaka haɗu da Allah madaukakin sarki. Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Waɗanda ke cin dukiyoyin marayu wannan fa akan zalunci, su san da cewa fa kawai suna cin wuta ne a cikin cikunansu, sa'annan da sannu za su fada a cikin wutar sa'ir. Allah ya kare mu. Sai mu dage sosai yan uwa musulmi. Wa qala ta'ala, Allah ya ce innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan rabbihim yatawakkalun. Allah yake cewa innamal mu'minuna, kawai su mu'minai su ne alladhina, waɗannan da idza dhukira Allahu, idan aka ambaci Allah, wajilat qulubuhum, zukatansu za su firgita, zukatansu za su razana. Shi bawan Allah a duk lokacin da ya ji ana karanta alqur'ani ko aka yi wa'azi wannan fa yana gyara mai zuciya. So wannan alamu ne akan cewa tabbas kana tare da Allah madaukakin sarki, sannan kai mai imani ne, sannan kai mai kiyaye dokokin Allah ne. Amma Qur'ani bai ƙara ma komai a cikin zuciyarka, wa'azi idan ai wannan bai ƙara ma komai sai dai tughyanan wa kufra, girman kai da tamurdanci a cikin duniya. Ka tabbatar da cewa baka cikin mu'mini, saboda Allah ya riga da ya taskace wannan ne, ya toge shi ne kaɗai ga mumini. Su waye mumini? Su ne waɗanda idan an ambaci Allah zukatansu na firgita, zukatansu na tsorata, zukatansu na razana, zukatansu na kaɗuwa saboda wannan ambaton na Allah. Da an ce mashi wani dan Allah ka ji tsoron Allah, ya riga da ya bari. Wani ka ji Allah ya ce kaza, kada kai kaza, wannan fa kawai shi ya riga da ya tsaya. Wannan shine mumini. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu, sa'annan idan an karanta musu ayoyin Allah, an karanta musu cewa Allah baya son zalunci, Allah ya haramta cin amanar mutane, Allah ya haramta cin haramun, Allah ya haramta zalunci, Allah ya haramta kaza, wannan fa zadatum imanan, wannan ayoyin na Allah madaukakin sarki za su ƙara musu imani. Wa ala rabbihim yatawakkalun, kuma bisa ga ubangijinsu ne kaɗai suke dogaro. Suratul Anfal aya ta 2, malam yake cewa wal ayat fi fadl tawakkul kathiratun ma'rufa. Ayoyi da suke bayani game da falala ta at-tawakkul, dogaro ga Allah, suna da yawa, sa'annan sanannu ne. Insha Allah ta'ala anan zamu dakata. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin wannan karatun namu, kuma ya gafarta mana zunubanmu, ya ba mu ikon dogaro gare shi, ka azurta mu arziki mai albarka wanda ke da halal a cikin shi, wanda babu haram a cikin shi, ka gafarta ma iyayenmu kurakuransu, ka sa su aljanna firdausi, ka sa aljanna ita ce makomarsu. Ya Allah ka biya musu bukatocinsu na alkhairi. Ya Allah ka azurta mu mu da su da mutuwar shahada. Ya Allah ka sa aljanna ta kasance makomar mu ce. Allah ka tayar da mu a cikin rundunar Annabi Muhammad a gobe kiyama. Kuma ka sa albarka a cikin mu, ka ɗauka mu kan addinin musulunci. Ƴan uwa musulmi, a ƙarshe muna masu sanar da ku da cewa ɗan uwa sannan abokin karatu, khadimu sunnatin nabawiyya, sahibu qanat markaz sunna a telefizin, a Sheikh Adam Abu Ammar, Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi da samun haifuwa a cikin rayuwarsa. Shi yasa yau bai samu damar zuwa wurin karatu ba, yana buƙatar addu'ar 'yan uwa game da abin da Allah maɗaukakin sarki ya azurta shi. Allah ya azurta shi da yarinya mace wanda an sa mata suna Khadijatul Kubra. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki Ya sa ta gado Khadija matan Annabi Muhammad, kuma ya sa albarka a cikin rayuwarta, ka azurta shi da abun takalihunta. Sannan Allah ya sa ta kasance cikin hafizan littafin shi, waɗanda ke aiki da littafin Allah Maɗaukakin sarki, waɗanda za su kasance jagorori ne wurin taimakon sunnar Annabi Muhammad. Allah ka kare ta da dukkan wani sharri a cikin rayuwarta. Sannan Allah ka raya ta akan sunnar Annabi Muhammad. Allah, duk wani bala'i da ke faruwa a cikin duniya, ya Allah ka kare ta a cikin rayuwarta, ka kare dukkanin sauran zuriyar musulmi gabaki ɗaya. Allah ka shirya da mu ka ban mu akan shari'a Annabi Muhammad. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.